Da'awa ta ahlus sunna a bisa tafarkin salaf sai ya yi fama da su. Zai ga 'yan takife, 'yan ƙwaya-ƙwaya, 'yan ayi marmaza a sauke, ta tafasa bata tafasa ba oho. Akwai kuma waɗanda suke su kuma za su rinka taɗiye tafiyar. Amma in har mai da'awar ya isa mai da'awa, to ba zai biye wa ko ɗaya daga cikinsu ba. Zai yi abu ne da gwargwadon yadda ya zo a bisa hasken da shari'a ta fassara. A wannan zamanin da muke ciki a yanzu, mu da ke da'awa ta ahli sunna salafiyun, muna fuskantar irin wannan matsalar. Waɗannan 'yan takife suna ganin a tashi a hargitsa ta, a daidai yadda waɗancan munafukai su kuma suna ganin gaba ɗaya ma a daina magana wani abu musulunci balle jihadi. Dukansu a wurinmu 'yan bidi'a ne, dukansu a wurinmu ɓatattu ne. Lallai jihadi akwai shi da dukkan matakan shi, na da'awa, na tarbiyya, na kare musulmi, na bugi in buga, amma kowanne yana da mataki, yana da lokaci. Babu barazanar wani security agent da za ta sa mu da ke da'awar salafiya mu daina wa'azi irin haka, babu. Kamar yadda babu barazanar wani ɗan takife daga cikin wanda ya haddace wasu ayoyi wanda yake ganin shi kuma dole a tashi a ingiza musulmi, babu wata barazana tashi da za ta sa a tashi a yi abin da yake so. Domin mu da ke da'awar salafiya duk duniya ba yaran kowa ba ne, kuma ba ma cikin ƙungiyar kowa, kuma babu wani wanda zai determining yaya za mu yi da'awa. Abin da muke cewa, wanda duk ya kai ya tashi shi ma ya yaɗa tashi da'awar. Mu kan muna cewa a fagen yaɗa manhajin salafiya mun san mun isa ne, walillahi alhamdu wa lahul minna. Don haka muka fito muka tinkari duniyar da annabinmu ya tinkara da da'awa. Muna yaɗa saƙon da gwargwadon yadda annabinmu sallallahu alaihi wa sallama ya yaɗa shi. Ba za mu gaza ba insha Allah, ba kuma za mu zaƙe ba insha Allah. A bisa waɗannan ƙa'idojin da annabi ya tafi a kai, a bisa haka ne. Don haka a yau zindiƙai da munafukai ba sa so a yi karatu irin wannan na jihadi. Idan aka yi sai su ce ku kuke ingiza waɗannan yaran da suke abin da suke. Sai mu ce a mu shari'a muke faɗi. Wanda ya over fahimta, ya wuce abin da ake so a fahimta, ya rage mishi. Amma saboda wani wawa zai wuce abin da ake so a fahimta, to ba zai hana a yi abin da ake daidai ba. Ɗaya kenan. Na biyu, su kuwa wawayen sai su ce yo ai ko kuma kuna wa'azi ne amma ba kwa aiki da abin da kuke wa'azin. Ko kuka ce a yi jihadi, to a tashi a yi mana. To duk malami salafi a yau yana fuskantar wannan. Duka duk inda malami salafi yake a duniya yau yana fuskantar wannan. Ba don kuma saboda annabi ya fuskanta. Waɗanda suka gabata daga cikin malaman farko cikin sahabbai da tabi'ai sun fuskanta. Malamanmu na nan kurkusa, Allamatul Jazira Abu Abdurrahman Abdulaziz ibn Abdullah bin Baz ya fuskanci irin waɗannan. Babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fuskanci irin waɗannan. Babban malami Abu Abdullah Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya fuskanci irin wannan. Babban malami alƙalin shari'ar musulunci Abubakar Mahmudu Gumi ya fuskanci irin waɗannan. To idan waɗannan su ne malamai, ula'ika aba'i faji'ni bi mithluhum. In ya zama waɗannan sun fuskanci irin waɗannan 'yan takife, wane ne yake rayuwa daga cikin waɗanda ke haskakuwa da hasken waɗancan ba zai fuskanci irin waɗannan ba? Amma dole a tashi a yi abin da yake daidai ne. Haka duk lokacin da ka samu kanka, in dai ka yadda da'i ne kai as-salafi, to dole za ka tsaya da moderation, daidaita abu da gwargwadon yadda shari'a ta daidaita. Waɗancan su ce tsoro kake ji, waɗannan kuma su ce kai ne mai ziga su. Haka Sayyidina Umar zai miƙe ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala ma daniya ya Rasulullah, dan me za mu karɓi kaskanci ya manzan Allah, mu tashi mu yaƙi mutanen nan, a shiga garin a mutu? Sai manzan Allah ya ce Allah bai umarce ni da yin haka ba. Allahu akbar. Ashe manzan Allah sai Allah ya umarce shi? Na'am.
Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, haka Allah ya mai alƙawari, za mu saukar ma da saƙo mai nauyi. Ga abin da Allah ke so, ga abin da jama'a ke so. Dole ka ba abin da Allah ke so kuma ku bata da jama'a. Saboda haka duk mai sauraron mu ya rinka bambancewa. Mu ba ma kiran kanmu Ahlus sunna kaf mai shiru, sai mun ce Ahlus sunna salafiyun. Mu ba ma cewa muna aiki da Qur'ani da hadisi mai shiru, sai mun ce muna aiki da Qur'ani da hadisi a bisa tafarkin salaf. To bambancin mu da duk wani wanda zai ce shi Ahlus sunna, bambancin bai gaza bambancin musulmi da kirista ba. Bambancin duk wani wanda zai ce wa kanshi ahli sunna ya shiru tsakanin shi da mu bai gaza bambancin duk wani bayahude da musulmi ba. Don haka wannan manhajin shi kadai ne daidai, duk wani manhaji saɓanin shi ɓata ne. Wannan shi ne ka'ida. Domin in dai za ka ɗauki ƙur'ani ka fassara kai da kanka, to wani ma ya fassara shi da kanshi, wani ma ya fassara shi da kanshi, shine musulmi za su samu kansu a halin da suka samu kansu a ciki a yau. Amma idan har al'umman musulmi za su koma ne su dubi wasu ƙa'idoji, su dubi wasu ilmomi waɗanda shi malamin da zai fassara sai in ya goge a kansu, to shi kenan za ga al'umman musulmi saɓani ya yi ƙaranci a cikinsu. In kuma ya faru, za ka ga cikin sauƙi za a iya dawowa a daidaita shi. Amma saɓani, wancan ya ja tunga ya tsaya, wancan ya ja tunga ya tsaya, wannan ba a samu a cikin annabi da sahabban shi ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.